A iya cewa kusan ko da ba ku bane kuka yi kwancin ƙwan Kannywood ba, kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka taimaka aka ƙyanƙyashe shi. Daga wancan shekarun bayan nan da ake ganin ku a fim ɗaya, za ka ga ku kusan 100 jarumai. Yanzu kuma ƙila za ka ga jarumi ɗaya ne. Kuɗin ne ba za a iya yi ba ko rayuwar ce ta canja? Misali, in za a tuna irin kamar ko waƙa kawai, musamman sadda Ashiru na Goma na shurar shi, za ka ga an haɗa ku gabaki ɗaya. Yanzu mutum akwai kana ganin wanda producer da zai iya haka?
Eh, ba za a rasa ba. Abubuwa da yawa sun canza. Abu na farko, abin da muke karɓa a wancan lokacin yanzu ba shi muke karɓa ba. Sannan kayan aikin ma sun canza. Wanda da mini DV ce kawai a hannu take, kawai a sa a tripod ko a riƙe a hannu.
Caji ne kawai buƙata.
Kawai caji. An sa batir a nan, ga wani a wuta yana caji, ga tape a gefe ana yana ƙara buɗe za ka yi kasa a ci gaba.
Ana kwashewa Kuma za ka iya maimaita.
Yawwa, so waɗannan abubuwan suna sa aiki ya sauri, za a fito a rana a yi ayyuka da yawa, ba kamar yanzu ba. Yanzu kamara ce professional, sai an shiga an latsa can, an sauke can, an duba can, an yi leke-leke. Wani lokaci ma idan aka yi wide shot, sai an ɗauko wani lens ɗin an saka, an sa, sannan in za a tafi close sai an ɗauko wani lens ɗin an saka. So waɗannan abubuwan ba za su bari wannan jaruman ka tara su rana guda ka ce za ka yi irin wannan ayyukan da su ba, zai yiwu ba. Saboda idan a da za ka iya haɗa jarumai 15 ko 20 a fim ɗaya ka kashe miliyan 5, to a yanzu sai ka kashe miliyan 30.
A iya cewa banda kayan aikin, su ma jaruman sun ƙara tsada kenan.
Kowane jarumi ya ƙara mai wanda al'umma suke so. Ai tsada ya danganta da irin son da ake maka. Idan ba a son ka kai tsada, ai ba wanda zai baka kuɗi ya saka fim. Sai ana son ka sannan kake ƙara tsada. Sannan kuma sai kana packaging ɗin kanka, kana haƙura da wasu abubuwa da wasu ƙananan films ɗin da wani role ɗin da zai zubar maka da mutunci da shauran, sannan zaka iya yin darajar da zaka ce a biya ka kuɗi adadi kaza a biya ka.
To wani abu da za a ce, sai aka ji ana shugabanni shugabanni na Kannywood. Sai aka ga in wani abu ya taso sai a ce wai a tuntuɓi shugabanni, kuma in ana magana sai a ce a'a, Ali Nuhu, Adam A. Zango, Ali Nuhu, Adam A. Zango. Kuma idan kuma 'yan masu harkar fim wata matsala ta taso sai a ce ba a tuntuɓi shugabanni ba. Wai menene bambancin shugabancin Adam A. Zango da Ali Nuhu da kuma waɗanda ake kira shugabannin Kannywood?
Akwai bambanci da yawa. Duk da magana ce ta cikin gida, amma artist ɗin da suke cikin masana'antar, shugabannin da suke shugabantar masana'antar za su iya tsawatar da su, su ƙi ji, su ƙi kula su, su ci gaba da abin da ake. Amma da ni da Ali da daraktocin da zamani ke da su, irin su Saira, irin su Falalu, irin su da shauransu dai, za mu iya tsawatar wa matan nan a yau ɗin nan, kuma a yau su yi abin da muke so. Dalili shine su a gurinsu mu suke kallo a matsayin shugabanninsu, iyayen gidansu. Mu ake haɗa da mu ake haɗa su a fim, duniya ta gansu. Director kaza ne, in yi directing a ganki a fim ɗin shi, duniya za su san ki. Saboda haka sun fi kallon mu a matsayin shugabanni fiye da shugabannin da suke shugabantan masana'anta.
To, Eh, na fahimta.
Ka fahimta? Yawwa.
Waɗanda ake kawo, ko mata ko jarumi, a iya cewa wanda ya saka shi a fim yana ganin shi a matsayin shi ne mai gidan shi, in na fahimce ka, idan ya tsawatar da shi yana ji. To za ka ga kamar idan muka duba, ƙila a ce akwai MOPPAN da dai sauran ƙungiyoyi. To su wace rawa suke taka idan irin wasu abubuwan da ya kamata a tsawatar suke, ko sun fi mai da hankali ne akan cewa a zo a yi rijista ta ƙare a sai fom? Don domin abin da ya sa na kawo maganar nan, so da dama jarumai manyan manyan jarumai, wataran ma haka kana magana ka ce shugabanci shugabanci, kuma shugabanci ya kamata a ce ba maganar wanda ya saka ka fim ba ne, magana ce ta rumfa ɗaya.
Ai wato a Najeriya ba ma harkar fim ba, shugabanka shine mai baka abinci, shugabanka shine mai baka aikin yi, shugabanka shine mai shiga rayuwarka, shugabanka shine wanda yake shiga cikin lamuranka na yau da kullum. In kana da matsala, babu wanda za ka tuno sai wane kaza, to ya zama shugabanka. Ko kai wane ne, sunan shugabanka. Shi kuma wanda yake shugabanci, matuƙar ba shi da aiki, sai in matsala ta samu a kira ka a ja ma kunne. In ci gaba ya zo, ba za ka ji an kira ka ba.
Da haka wannan mutumin da yake kiran ka ya sa ka aiki, ya shiga lamuran ka, in kana da matsala, baka da lafiya, ba kuɗi, ka ce wallahi ban da lafiya ne, ina da ɗan matsala, ya ce to dan ga ina buƙatar 100,000, ya ce to ga ɗan 10 ko 20. Wannan shine kake gani a matsayin shugabanka. Kuma haka duniya take ma baki ɗaya. Zuciya tana son wanda yake kyautata mata, ya faranta mata. Duk abin da zai saka ka kunci, nesa da shi kake yi. So shi kuma shugabanci abu ne mai kyau. Kuma ba shugabanci ba zai zuba ido ya ce ok, a wane kaza ne, wane kaza ne, wane ya fi wane, a mu kori wane ko mu yi wa wane faɗa, wane shi ai babba ne, kar a taɓa shi. Shugabanci bai haka. Shugabanci yana taɓa kowa ne. So wannan dalilin da yasa idan kika zo aiki, jarumi kaza saboda wannan jarumin yana da dama da iko da ƙarfin da idan ya zo zai yi aikin nan aka ce wance ce, yana da dama ya ce gaskiya ni director ba zan iya aiki da ita ba, ko producer, saboda tsakaninmu duka akwai connection da kuma aminta da abota.
Alaƙa.
So za ka iya zuwa ka ce kai, ni ba zan yi aiki da wance ba gaskiya, me yasa? Sai ya ce kaji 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 kaji, ko kuma na ganta kwanaki ta yi abu kaza, na yi mata magana bata ji ba, ta ci gaba da yi, ko kuma ta yi min rashin kunya ko wani kaza. A take a gun daraktan zai cire cewa kake so, ko kuma ya ce to a cikin cast ɗin dama akwai wance, akwai wance, muka sa wance. A cikin wance da wance wa kake gani kaza? Sai ka ce wance, zai ɗauko ta. In kuma akwai wannan tsakanin ku abota sosai, zai ce maka kawai wace ce kake gani, kira ta. Ka za ka ɗauki waya kawai ka ce wance zo location kaza, rana kaza, lokaci kaza, za mu yi aiki da ke. Haka shugabancin Kannywood yake. So ba shi yasa ce ma ba iya Kannywood ba, ƙasar ma, duniyar ma baki ɗaya ita ce wanda yake baka aiki shine shugabanka.